Babu wani yini, babu wasu yinnai wanda aiki nagari yake mafifici ɗan adam ya aikata shi kamar waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma yana faɗin haka. Hadisi Abdullahi bin Abbas, hadisi ne wanda yake a littafin Sahihul Bukhari a Sahih Kutubil Musannafa, hadisi na 969. Abu Dawud ya zo da shi a Sunan, hadisi na 2438. Ibn Majah ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 1727. Imam Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 1968. Sannan kwatankwacin shi ma Imam Tirmidhi ya zo da shi a littafin Al-Jami, hadisi na 757. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Yace babu wani yini wanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa a gurin Allah bisa ga waɗannan kwanakin 10. Babu ran da za ka komawa zuwa ga Allah ka zama salihi, kai ta aiki nagari, kai ta sallah, ka taƙaitar da miyagun ayyukanka, kai ta sadaka, babu ran da yake amfanar ka kamar waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Amma mu ya adam yawan jahilci ne yake damun mu. Ba mamaki ma ana layya yau, gobe mutuwa za ta ɗauki ka. Ba mamaki ma ran layyan mutuwa za ta ɗauki ka. Akwai mutumin da nan cikin ƙwaryar birnin Sokoto aka yi, yankan dabbobi yake yi, yana cikin runda masu yanka. Ran layya an kamo sa an kasuwa, za a yanka sa har ya zo ya yanka, sai ce a bai ɗauru ba, sai koma ya zauna, ya ce ku sake kwance wancan gurin ku ɗarme shi, ya je ya zauna. Suka kwance, suka ɗaura, suka ɗaure, suka gyara, suka daidaita, suka ce akar maka Allahu taso ya zuka a yanka. Suka ji shu, taso a yanka, suka ji shu. Ko da aka diba Allah ya karɓi rai. Ko da aka diba Allah ya karɓi rai ne. Ashe shi zai rigan tafiya lafiyar ma kamin wannan san da yake batun ya yanka. Don haka baka san ranar tafiyarka ba, baka san lokaci ba. Mu yawaita waɗannan ayyukan nagari, ‘yan uwa musulmi, cikin waɗannan kwanakin, domin mu samu ribar da ke ciki. Waɗannan kwanakin 10 na farkon Zulhijja min ayyami sharifa, suna daga cikin kwanaki masu daraja. Yustahabbu fiha al-ijtihad, waɗanda an so ana tsananin son mutum ya dage fil ibadat a cikin ayyuka na ibada, wa ta'at, da kuma ayyuka na da'ar Allah. Suna cikin kwanakin da ake so ka karanta zunuban da kake yi, ka ƙara bauta ma Allah, ka ƙara ayyuka na da'a. Gidanka ana ciyarwa, to a ƙara ma abinci yawa a ba talakawa su ci. Ka ciyar da marayu a cikin waɗannan kwanakin 10, wallahi albarka ce mai yawa gare ka. Wanda iyaye ne suka mutu yana son Allah ya gafarta musu, to ga wata nan wanda ya kamata ya yi aikin Allah ya gafarta musu. Ga wata wanda ya kamata ya yi aikin Allah ya gafarta musu. Wanda iyaye ne suka mutu, haka ma wanda suke duniya yana son Allah ya sa su gama da duniya lafiya, shi ma ga lokaci. Wanda ke son ya ƙara arziki, wanda ke son ya ƙara samun ɗaukaka, wanda ke son ya ƙara samun bunƙasa, kuma ya samu rahamar Allah da taimakon Allah da tsare Allah koyaushe cikin rayuwa ta, to waɗannan kwanakin 10 suna daga cikin lokacin da ake neman waɗannan buƙatun. Fal amalu salihu fi hadhihi al ayyam, kyawawan ayyuka a cikin waɗannan kwanakin 10, abdalu min al amali salih fi ma siwa min baqi ayyami sana. Kyawawan ayyuka cikin waɗannan kwanakin 10 sun fi daraja bisa ga kyawawan ayyuka a cikin sauran kwanakin shekara.
Babu yini wanda za ka aikata aiki nagari ciki ne, Allah ya baka lada, Allah ya baka ɗaukaka, Allah ya biya ma buƙatanka, Allah ya gafarta maka, iyayen kuma Allah ya gafarta musu su ma. Babu kwanaki a shekara kamar kwanakin nan 10. Don aka je asibiti, ɗauki nauyin marasa lafiya, je gidan yari ka sako waɗanda suke a cikin fursuna, je biya ma waɗanda ake bi bashi. Idan akwai wanda kake bi bashi ma, wannan kwanakin 10 yi ƙoƙari ɗage mai ƙafa, musamman in ka samu cewa yana cikin matsatsi ko, to ɗage mai ƙafa. Ɗage ƙafa ga bashi ba ƙaramin abu ba ne. Mutumin da bai taɓa aikata aiki alkhairi ba duniya, radda Allah ya halicce shi ya mutu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi aljanna. Ya Allah, wai aikin me na aikata da za ka sa ni aljanna kuma ka fifita ni, ka baishe ni basarake ko a cikin aljanna? A ce mishi, ai can a duniya ga abin da kake aikatawa, wannan aiki shi yasa ne maka haka. A duniya yana ɗiba dukiya yana ciyarwa bashi, idan aka zo wanda bai da hali sai ce a jinkirta mai. Abinda ake so dai ka sa farin ciki cikin zukata na bayan Allah, ka sa farin ciki da kwanciyar hankali. Ka je gidan marayu, samu marayu a cikin wannan watan, biya musu kuɗin makaranta, samu musu sutura ta sawa. A cikin waɗannan 10 ɗin samar musu abin da za su ci. Ran cikon ma 10 samar musu naman layya, suna ganin sauran al'umma suna ci ko? Sai kaga yaro ya zaune, kaga mace ta yi tagumi tana tuna da marigayi mijinta sadda yana nan zai je ya shiga ya fita ya samu mata ya kawo mata, amma yanzu ga marayu sun kewaye ta, ana suyan nama cikin gari, kamshi ya game ko'ina, ba su da mai kawo musu. Kuma irin wannan fa jama'ar Allah ta jama'a ce ta Allah, su ne jama'a ta Allah, su ne waɗanda ake tausaya ma Allah ya tausaya muna. Bihim tumɗaruna wa bihim turzaquna, don su ake muna ruwan sama, don su ake kawo muna arziki, wa bihim turhamuna, kuma don su ake tausanmu. Ga yara nan marayu, ga lada, ga aljanna, ga arzikin duniya, ga na lahira, ana kiranka wane ne zai taimaka musu ya samu waɗannan? Shi kuma shi ɗaya na nuna maka ina a shaitanu ya ida kumul faƙar.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Amma daidai wannan lokacin sai ka tarar da marayu ga su suna kwana da yunwa. Ciyar da su shedan yana muku wa'adi, in kun ɗiba kun ba su za ku yi talauci, za ku yi menene, wa ya'murukum bil fahsha. Amma in makiɗi ya kyalkyalkyal da ganga sai ku ɗauki mun biya mai kujera haji, karuwa mun baki mota, ɗan daudu mun baka gida, wane ne mun baka mi. Ga marayu ta an kore su gida haya, suna dibi ina ne makoma gare su. Shi ko Ubangiji daɗa kushi yake yi. Irin waɗannan bayin nashi masu rauni su wayi gari cikin tashin hankali, Ubangiji kushi yake daɗa yi. Kai kuma shaidan nuna maka yake yi ba wannan direction ake ciyarwa ba, ga waɗanda ya kamata a ciyar macen, ga mara lafiya can kwanci a asibiti, wasu rai ga hannun Allah, magani na 10,000 babu, yana kallon mahaifiya ta yi tana ɗaukar rai, magani na 10,000 babu, har Allah ya ɗauki ranta. Sannan mu ce kuma aljannar da Allah ya sa su a Siddiqul Akbar ita muke su.
Anya muna son aljanna irin wadda Allah ya sa su Abubakar As-Siddiqul Akbar, wanda ke kwashe abin da ya mallaka ya mika? Ya Aba Bakrin, ma tarakta li ahlika? Fa yaqul: taraktu lahum Allah wa rasula. Muna ganin za mu iya samun irin nasu, irin nasu Usman bin Affan, irin nasu Abdurrahman bin Auf, irin su Ali bin Abi Talib? Haka suka yi? Ko a zamanin su Imam Malik duka haka suka yi? Aljannan nan fa cikin kowane mutum 1000 mutum ɗaya ne zai shige ta, 999 farabin wuta ne. Kuma wutan nan gaskiya ce, tsakaninka da tabbatarwa shine mutuwa. Mutuwa na zo maka, wallahi duk abinda kake musu, abinda ake ƙoƙarin karantar da kai kana ganin ba haka bane, wallahi a wannan lokacin zaka gan shi ga fili, kuma zaka tabbatar da shi. Balle idan an yi busa cikin kafo, kiyama ta tsayu. Fa iza ja'at at-tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yana tunatar da mu, mu tuna ranar kindillanci fa tana nan zuwa. Idza ja'at at-tammatul kubra, idan uwar musibu mafi girma ta zo. Duk wata musiba da kake gani duniya, ɗan adam yana jin cewa yau ya shiga tashin hankali, yau ya shiga fitina, musiba ce ƙarama. Musibar ranar mutuwa ta fi ta girma. Ranar mutuwan kuma zama a cikin kabari ya fi shi muni. Zaman kabarin kuma idan an yi busa cikin kafo mutane suka tashi sai su ce ma man ba asana min marqadina haza, wance ya mance da kunami da macizai da suka cije shi a cikin kabari, ya mance da garwashin wuta wanda ya shekara 40,000 kwance bisa wannan garwashin, ana mishi azaba bai zo ko ina ba. Ya mance da duk musibar da ya haɗu da ita. Yana miƙewa to a wannan ranar ne a ɗanmatul kubira, uwar musibu mafi girma ta zo. Yau mai tazakkarul insanu masu, a rana ce da mutum yake tuna duk abin da ya aikata a duniya. Wallahi tun kana cikin ciki zaka tuna zamanka na cikin ciki wata 9, zaka tuna, zaka tuna rayuwarka tun kana jinjiri har zuwa ranar da ka mutu, zaka tuna duk abin da ka aikata. Wa burrizatil jahimu liman yara, sannan za a bayyanar da wutar jahim ga duk wanda yake ganinta. Babu wata musiba duniya wadda ta kai girman Allah ya gwada maka wutar jahim ga idonka, balantana ma ka shiga cikinta a ƙona ka. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To ƴan uwa musulmi, babu wani yini, babu wasu yinnai wanda aiki nagari yake mafifici ɗan adam ya aikata shi kamar waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma yana faɗin haka. Hadisi Abdullahi bin Abbas, hadisi ne wanda yake a littafin Sahihul Bukhari a sahhu kutubil musannafa, hadisi na 969. Abu Dawud ya zo da shi a Sunan, hadisi na 2438. Ibn Majah ya zo da shi a littafin Sunan, Hadisi na 1727. Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 1968. Sannan kwatankwacin shi ma Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin Al-Jami, hadisi na 757. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Yace babu wani yini wanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa a gurin Allah bisa ga waɗannan kwanakin 10. Babu ran da za ka komawa zuwa ga Allah ka zama salihi, kai ta aiki nagari, kai ta sallah, ka taƙaitar da miyagun ayyukanka, kai ta sadaka, babu ran da yake amfanar ka kamar waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Amma mu ya adam yawan jahilci ne yake damun mu. Ba mamaki ma ana layya yau, gobe mutuwa za ta ɗauki ka. Ba mamaki ma ran layyan mutuwa za ta ɗauki ka. Akwai mutumin da nan cikin ƙwaryar birnin Sokoto aka yi, yankan dabbobi yake yi, yana cikin runda masu yanka. Ran layya an kamo sa an kasuwa, za a yanka sa, har ya zo ya yanka, sai ce a bai ɗauru ba. Sai koma ya zauna, ya ce ku sake kwance wancan gurin ku ɗarme shi. Ya je ya zauna. Suka kwance, suka ɗaura, suka ɗaure, suka gyara, suka daidaita, suka ce akar maka Allah, taso ya zuka a yanka. Suka ji shu. Taso a yanka, suka ji shu. Ko da aka diba, Allah ya karɓi rai ne. Ko da aka diba, Allah ya karɓi rai ne. Ashe shi zai rigan tafiya lafiyar ma kamin wannan san da yake batun ya yanka. Don haka baka san ranar tafiyarka ba, baka san lokaci ba. Mu yawaita waɗannan ayyukan nagari, ‘yan uwa musulmi, cikin waɗannan kwanakin domin mu samu ribar da ke ciki. Ina fatar ni da na yi karatun da Alaramma da sauran waɗanda suka taimaka mana, su Mala Aminu da su Abu Ammar da su Mala Aliyu, ga Mala Ahmad, ga ko Mala Haruna Wamako da sauransu, da duk wanda ya sa hannun shi, ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan karatun ya zama sanadiyar tsira gare mu da sauran al'ummar musulmi ma baki ɗaya, waɗanda suka halarci wannan gurin da waɗanda suka saurare mu ma da waɗanda ba su ji mu ba. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna firdausu ce makomanmu. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Iyayenmu da suke kwance a cikin kaburburansu da kakanninmu, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka yi amfani da rahamaka da ke cikin waɗannan kwanakin, Allah ka rahamshe su, ka gafarta musu ya Allah. Ya Allah ka mai da kaburburansu su kasance lambuna daga cikin lambunan aljanna. Ya Allah ka ba mu ikon ciyar da mabukata a cikin wannan watan, musamman cikin waɗannan kwanakin guda 10. Ya Allah ka ba mu iko da ma cikin kwanukan rayukanmu baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.